Ina idan da a ce mu masu kisan kai ne, har ma da zaka ce banda wuta, ka ce ka jingina ma mazhaban addini kisan kai, ai sai dai ka ce wane ne ya kisa ko kila suka shi za ka zaɓi su ce gyalle su don a ce wane ne ya kisan ke. To inda mu masu kisan kai ne, masu kashe wani, da mun kashe waɗanda suka buɗe mana wuta rana tsaka, amma akan gan mu har muna hannu da su, wanda suka ba da umarni suka buɗe wuta a kanmu rana tsaka, mun san su, sun san mun sani, amma an mukan gai su miƙo hannu mu gaisa. Amma iyakan saninmu, Albani har suka kashe shi bai taɓa kashe kazanmu ba ko ya fasa ƙwanmu. Ko kuna labarin ya taɓa kashe mana kaza? To ga masu wanda suka yi suka buɗe mana wuta rana tsaka, mun san su, ba muka kashe a cikin su. To ballantana kuma ko su magidantansu na waje, Amerika da Isra'ila, duk kirkiro ƙungiyoyin ta'addanci da suke yi, suna cewa ƙungiyar kaza ƙungiyar na musulmi, ba su iya kirkiro ƙungiyar Shi'a na ta'addanci bai yi masu ba. Sun iya kirkiro na ama ne, saboda su ama kara zuba suke, ba su da shugaba, kowa shugaban kansa ne. Su ko Shi'a, hatta kamari mutum ba za ka iya ba sai da izinin mujtahidi. Mujtahidi yana nufin ayatullah. Shi'a ba yana ɗaukan abin da ya ransa ya gada ba ne, komai zai yi dole ya zama bisa ka'ida. Saboda haka horo wanda za a ji zafi, ittifakan ka tambaya, ba a yi sai da izinin mujtahidi. Ballantana kisa, horo wanda za a ji zafi ko da duka ne, ba mutum ba zai yi ba sai da izinin mujtahidi. Wannan a duk duniyan Shi'a kai ba saɓani, ba ra'ayi na biyu. Sannan yaƙi ibtida'a, a je a samu waɗansu mutane a yaƙe su, a ci da su da unwanin ana yaƙan su shiga musulunci, ba wanda ke da izinin ba da wannan sai Imam Mahdi in ya bayyana. Wannan ittifaƙan dukka je duniyan Shi'a gaba ɗaya, kowane duk wanda ya karanta shi abin da zai ga maka kenan. Saboda haka bayan za ka ji wani ya je da su da unwanin jihadi ya je ya kai hari, in dai shi'i ne, ba taɓa ji ba. Don haka ma su masu kirkiro ƙungiyoyin ta'adda su jingina ma musulmi, Amerika da Isra'il ba su taɓa kirkiro ƙungiyoyin Shi'a ba suka kai wani hari. Na'ama suka yi, don haka ma sunan suka zance sunna kaza, ba su taɓa cewa na Shi'a ba, saboda sun san ba wanda zai yadda. Saboda shi bayan da za a yi shi iya je kai ma wani hari, domin shi ya san cewa in dai yaƙi ne da unwanin yaƙi ne, sai inda Imam Mahdi ne ya bayyana. Amma da unwanin kariya shine ya zama wajibi in an kai maka hari ka kare kanka, wannan kuwa. Amma ba da unwanin kai ka kai hari da nufin jihadi ba, ba zai yi ba sai Imam Mahdi ya bayyana. Saboda haka wannan zai zama wauta kuma ku zo bayan kun yi ta'addancin ku, ku zo ku ce kuma za ku jingina ma wani. Wannan shi ake ce ma bauta ne. Wa man yaqtarib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Bayan ku kuka yi wannan aika aika, kuma kuna neman za ku kalama wasu, kuma ku rasa wanda za ku kalama sai wanda ba yadda za a yi ku kalama shi wani yadda duk duniya. Duk ko an kana zaune nan kaji an ce wasu Shi'a a Kashmir sun kai hari wurin ka san ƙarya ne, ka san ƙarfin ba zai yi ba, ba dai Shi'a ba. To ala halin wannan wayannan wawaye wanda na kira su bunch of idiots, lalle wautansu ta cika yawa. Dama kullun kullun wautan da yake nan, ba su da ɗauke, ba su da wani tunani illa suna da bindiga za su yi harbi, shikenan kuma za su yi harbi ne. Sun ɗauka bindigan shine komi. To bindiga ba ita ce komi ba, ita take yin komi ba, amma ita kuke da. To muna da abin da yafi bindiga. Mu da wannan muke ta mara tunƙaho da Allah ta'ala ne, da addinin sahihi wanda ya aiko annabi da shi, da a'immatul ma'sumin wanda su muke bi. In mutum ya isa ya fito da wata gaskiyar ba wannan ba, don ita gaskiya kwara ɗaya ce. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kasance tana tare da mu, muna tare da ita insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka.
Gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da yake ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.